الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Alhamis. Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan uku shekara ta 2024. Mun haɗu a wannan masallaci na babban sahabi Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu da ke nan lamba 21 a Umar Giwa Road da ke nan cikin garin Ɗan Bushiya a sabuwar garin Kaduna, a kuma cikin jihar Kaduna har wa yau, sannan a tarayyar Najeriya. Wannan shine darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, darasi na 17 kenan, wanda cikin kaddarawan Allah shine haka dai Allah ya kaddara mana, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Mun karkare tafsirin aya ta 176 a cikin suratul Baqara. Insha Allahu ta'ala za mu tashi a aya ta 180, afwan, 186, za mu tashi a ta 187. Haka ne? Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها.
Na'am.
كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, uhilla lakum lailatar siyamin rafathu ila nisa'ikum. An halatta muku saduwa da matanku a daren azumi. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Su sutura ne a gare ku, kuma sutura ne a gare su. Allah ta'ala ya ce, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Allah ya san cewa ku lallai kun kasance kuna ha'intar kawunanku, sai ya karɓi tubanku kuma ya yi muku afuwa. To a yanzu ku sadu da matanku da daddare, kuma ku nemi abin da Allah ya rubuta muku, kuma ku ci kuma ku sha har sai farin zare ya bayyana a gare ku daga baƙin zare na alfijir. Wato Allah yana nufin ketowar alfijir kenan. Sannan kuma ku cika azumi zuwa dare, kuma kar ku sadu da su alhali kuna itikafi a masallatai. Waɗannan iyakoki ne na Allah, wanda kada ku kusance su, wato su matanku kenan. Kamar haka ne Allah yake bayyana ayoyinsa ga mutane, wato don su samu takwa. Wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita ne a matsayin sausauci da sauƙi ga musulmi a makwafin yanda abun ya kasance a farkon musulunci. Domin a yanda abun yake a farko mun faɗa shine azumi yana farawa ne Kamewa daga bayan sallan isha'i har sai magariban gobe. A farkon musulunci a haka Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta bisa hikima tasa da ikonsa kuma da isansa. Wala Allah Allah maɗaukakin sarki ya yi haka domin daga baya mutane su gane irin sauƙin da ke cikin addini, mutane don su yi riƙo da shi kuma su zamto masu godiya. Sai Allah ya sanya sharaɗi ne, ana kana iya ci ne ka sha ka kusanci mata bayan sallar magariba zuwa isha'i, amma idan isha'i ta yi to daga nan za ka kame har sai gobe da magariba. Ko kuma idan bacci ya ɗauke mutum to daga nan shi kenan ta zarce ta ganka. Ina fata mun fahimta. Da mutum zai bacci kaga shi kenan ana irin magariba ya bacci, da zai farka ƙarfe 9 to sai dai kuma ya tazarce ko da ko bai ci komai ba a bayan magariba. Allah mun gode maka. To haka abin yake, Allah ɗaukin sarki ya haramta a duka waɗannan har sai dai mutum ya jira sai wata dare ta zo. Sai wannan ya zamto akwai mushakka, akwai tsanani sosai a cikinsa, wanda Allah subhanahu ta'ala da kansa ya ga haka ɗin. Kuma malamai suka ce faɗin Allah ta'ala da ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, ku tufafi ne ga matan ku, tufafi ne a gare ku, kuma tufafi ne a gare su. Wannan yana nufin ku natsuwa ne a gare su kuma su ma natsuwa ne a gare ku. Duk mutumin da yake da mata yana da natsuwa fiye da wanda ba shi da ita. Da wannan yasa Allah ta'ala da ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai ce mene? Litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa zuwa ga matanku. Idan ka samu mace kuma kai sa'a ka samu mace ta gari, to ka samu jin daɗin duniya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ad-duniya mata', duniya gaba ɗayanta ɗan jin daɗi ne na ɗan lokaci. Wa khairu mata'iha almar'atu saliha, mafi alkhairin jin daɗin rayuwa ko da zaka samu ita ce mace ta gari. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ta da cewa ita ce wanda idan ka kalle ta za ta sa ka farin ciki, saboda ta iya ado kuma za ta yi maka murmushi. Kaga mai kwanan shago ko kwalin omo ba zai ma murmushi ba, sai dai kai ta rikici da yara, ko ba haka ba ne? Ana Ramadana kana layin kosai, subhanallahi. Ko kuma ka ji motsi kaɗan ta fara dukan yara, ba ku da yaran gidan nan, ba ku da kunya. Ke dai faɗi mai ke ranki, kawai kina cikin matsala. Allah fi Allah fidda asha daga duma. Ina fata mun fahimta. To Allah ta'ala ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, ku ɗinnan sutura ne a gare su. Ma'anar sutura malamai suka ce shine natsuwa, dan Allah ya ce litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa zuwa gare ta ko zuwa gare su su matan. Allah ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam da rahama. A gabana ya fassara wannan aya a gadon kaya, ya ce wannan ke nuna dukkan gwauro yana da ɗan matsalan ciwon hauka, ko ya gane ko bai gane ba, domin wanda bai da natsuwa abokin mahaukaci ne. Eh, wai don ku zabura ne ku ce a Mus'ab ni za a fara ɗaura mu aure ranar Juma'a, ko ba haka ba? Ku zo ku cike fom duk ai ta ɗaura aure. To Allah ya ba ku nagari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka kalle ta ta faranta maka rai, ko idan baka nan ta tsare maka dukiyanka da mutuncinta, ba za ta ha'ince ka akan kanta ba, ba za ta ha'ince ka akan dukiyarka ba, za ta tsare ma dukiya tamkar kana zaune a wurin. To shine Allah ta'ala yake nufi da libasul lakunna. Ar-Rabi' ibn Anas ya faɗa yake cewa abinda wannan aya take nufi shine hunna lihafun lakum, ai su mayafi ne a gare ku ma mayafi ne a gare su. Abinda ake nufi ake so ka gane shine idan mutum yana cakuduwa da mace yana kwanciya tare da ita, to wannan ya nuna cewa dole sha'awa da buƙatuwa zai kai ga junansu. Shi yasa sai Allah ta'ala ya yi rangwame a kai, saboda kar ya zamto an samu wuce iyaka da saba ma Allah alhalin ana cikin azumi. Sai dai wani abun ban mamaki da wasu da yawa ba su fahimta ba shine, so da yawa wannan rangwamen da yasa aka sausauta wancan, wasu kuma sun dawo da takuruwar ta wata ɓangare. Galibin aurarrakin da ake aura su gab da Ramadanan nan, wallahi da yawansu ana samun matsaloli, ana samun tambayoyi da fatawoyi masu yawa. Wani ya ce malam mahaddacin Qur'ani ne, ya ce wallahi malam ni fa sai da na samu matsala. Wannan matsalar da aka hana na sahabin da ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi ya zake wa iyalinsa da rana yana azumi, Annabi sallallahu alaihi ya ce subhanallah. To da yawa yanzu ana samu, sai ka ji an ce ai kyau ta azumi ɗakin mijinta sati ɗaya kan auren nan. A'a, a fa duba, a rinka tunani da matsala.
Gaskiya ana samun matsaloli, wasu ma suna jin kunyar su fito su faɗi ne, amma wallahi suna cikin matsala. To saboda haka abun dubawa ne wannan ƙwarai. Allah ta'ala ya sauƙi da wannan ne saboda ya zamto a cikin dare mutum ya sami natsuwa zuwa ga iyalansa. Hadith ya tabbata daga Albara ibn Azib, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sabon annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance zaka ga mutum yana azumi, saboda ya yi aiki ya wahala, sai bacci ya ɗauke shi kafin dare ya yi. Sanda zai farka baccin, sai dai ji ana cewa da shi, "Tazarce, tazarce, ba ka ba shan ruwa sai gobe." Kun fahimci magana? Yawwa, irin wannan kaga sai dai kai tsayuwan badakare kenan. In ka ji bacci ko sai ka tashi tsaye kai ta shafa ruwa a fuskarka har sai ka ci. Dan ba haka ba, kana bacci to ka yi tazarci. Haka Albara ya faɗa. Ya ce sai wani sahabi da ake kira da suna Qais bin Sirma, sunan sahabin kenan Qaisu ibn Sirmata al-Ansari, mutumin Madina ne. Ya kasance wata rana yana azumi, kuma sai zamto a ranan ya yi aiki a gonansa, ya gaji ƙwarai da gaske. Lokacin da buɗe baki ya zo, sai matar sai ya zo wurin matarsa ya ce da ita, "Hal indaki ta'amun? Akwai abinci a gidan nan? Kina da abinci?" Allah sarki sahabbai, ashe kaga su suna da haƙuri, mazansu da matansu. In ka kawo abincin, ai ka sani mu yanzu, in ma babu, ai ka san baka kawo ba. To amma da yake matan ba su korafi, mazan kuma na ƙoƙari, sai suke ma junansu uzuri. Irin haƙurin da ya kamata matan mu su koya a yau kenan. Ya ce, "Akwai abinci a wurin ku?" Ƙala, sai ta ce, "La, wallahi babu abinci." Bata kuma gasa mai bakar magana ba. Ta ce, "Eh, wanda ka san ka kawo ba." Ta fa san baka kawo ba. Wallahi mace a sauƙi ne ta gasa maka irin wannan magana. So hankalinsu sai su. Shi yasa tun da ka ji an ce ɗaya, ratio ɗin 1 to 4, kai ka san cewa wannan ɗayan wancan hudun ba equilibrium, ba daidaiton yanayi. Ɗaya ya ja huɗu, a to ai hudun nan, ɗayan hudun nan ba zai zama daidai da wancan ɗaya mai ɗaukan huɗu ba. To shi yasa sai a yi ta haƙuri da su. Ta ce, "Walakin an taliqu fa atlub lak." Sai dai ba abinci, maimakon bakar magana ta ce, "Bari in je in nemo maka." Kaji bayin Allah. Ta ce, "Bari in je in nemo maka," saboda ta san inda shi zai kawo. Fagalabatu ainahu fanam, sai idanuwansa suka rinjaye sa, sai bacci ya ɗauke shi, in ji Albara ibn Azib. Ya ce shi kenan da matansa ta zo, falamma ra'athu na'iman, da ta gan shi yana bacci, ƙala, sai ta ce, "Khaibatul laka, animta? Kai canka, yanzu bacci kai, baka san kana sane da in kai ta zarce harka ta ɓaci, babu ci, bacci kai?" Haka ta ce da shi. Falamman tasafan nahar, ai koko da ya farka lokacin isha'i ya wuce. Daga nan kaga yanzu me zai faru? Ta zarce ta gan shi, ga wahalan jiya, ga yunwa. Lokacin da rana ya raba, kila mu ce ƙarfe 2, rana ta yi duka, goshiya, ai sai faɗi ya suma. Allah sarki bawan Allah, sai faɗi sumamme. Fa zakara dhalika linnabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka zo aka ba annabi sallallahu alaihi wasallam labarin cewa ga Kaisu can dan Sirmata al-Ansari ya faɗi ya suma saboda tsananin yunwa, a jiya bai ci abinci ba. To da yake Allah mai rahama ne, nan take fa nazalat hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya: "Uhilla lakum lailatas siyami arrafathu ila nisaikum." Mun halalta muku a dararen ku yi jima'i da matanku, har sai da Allah ya ce, "Wa kulu washrabu," ku rinka ci kuma ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, har sai bakin zare ya bayyana muku, min al-khayt al-aswadi, na daga bakin zare. Farkon saukan ayan a nan ta tsaya, babu min al-fajri. Daga baya Allah ya saukar da shi, shi ma za mu je dalili. A nan Allah ya ambata, daga Allah ya faɗi wannan sai ya nuna cewa an sauƙaƙe musu. Faɗin Allah da ya ce ku ci ku sha har sai bakin zare ya bayyana muku daga fari, kun iya bambance su na alfijir. Sai Allah ya ce, "Thumma atimmu siyama ila layl," daga nan sai ku ci gaba da ku cika azumin ku zuwa dare. Ma'ana yanzu an ba ku sauran awannin su zamto na ci ne su ma da sha. Allah madaukin sarki ya halalta ci, ya halalta sha a cikin abin da Allah madaukin sarki ya faɗa, kuma ya halalta musu zakkewa matansu idan mutum ya ga dama, alhalin ya riga ya yi buɗe baki daga bayan isha'i har zuwa fitowan alfijir. Wannan shine abin da Allah ta'ala ya faɗa, ya gaya masahabbai a cikinsa. Sai wannan ya nuna cewa Allah maɗaukin sarki da ya ce khaitul abyadu min al khaitul aswad, shine su gane bakin zare daga fari. Sai sahabbai ba su fahimci labarin ba, saboda babu min alfajiri har sai na daga alfijir a farkon saukan ayan, kamar yadda na gaya muku. Domin hadisi ya tabbata daga sahabi Sahal bin Sa'ad, Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Allah maɗaukakin sarki ya saukar da kulu washrabu, ku ci ku sha har sai bakin zare ya bayyana muku daga fari, sannan ku daina ci ɗin da sha ɗin. Allah bai saukar da min alfajiri a farkon lokaci ba. Sai zamana akwai wani sahabi daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka ji wannan aya ta sauka, idan suna so su yi sahur sai ka mutum ya samu igiya fari da bakin igiya sai ya ɗaura a kafan shi. Kun ji imani ko? Irin dai ba za a saba ma Allah ɗin nan ba. Sai su ɗaura bakin zare da farin igiya da baki a kafafuwansu kamar yadda muke ɗaura raguna, haka sahabbai suka rinka ɗaura. Mu ma da sojojin ma ina ga haka suke fareti ko? Sai a ɗaura tsimma ɗaya, sai a ce mai tsimman, sai su buga dama, mara tsimman sai su buga hagu. To kila ma wurin sahabbai suka sato wannan concept, amma shi sahabi tsimman zuwa aljanna ne, ba na bindige jama'a ne a doron ƙasa ba. To sahabbai sai su ɗaura baki da farin zare a kafafuwansu idan suna so su yi azumi. Suna yin haka sai mutum kawai ta cin abincinsa har sai ya iya gane wannan fari ne, wannan baki ne, har sai da Allah ya saukar da min alfajiri. Wannan fari da bakin na alfijir ake nufi. Saboda ku kula, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin a cikin littafinsa na Sifatu Sala wa Shurutiha yayi bayani, lokacin sallan isha'i yana karewa daga ƙarfe 11 da wani abu, yana intisafin lail, in dare ya raba biyu to lokacin isha'i ya kare. Idan kuma ka kula da duniya sama a lokacin, za ka ga sama ta fi yin baki fiye da koyaushe, in dai ba akwai hasken wata ne a cikinta ba. Sannan kuma yanayi jawi na yanayi daga 11 za ka rinka jin shi, shi ba sanyi ba, shi ba zafi ba, saboda rana ta yi nesa da duniya da fadawa, sanyi ya bayyana. Sannan kuma ba ta kai ga kusa da alfijir ba ta yanda sanyin zai karu. Da ta fara fitowa duniyan za ta fara zafi. Dama zuwan rana ke sa duniya ta zafi. To lokacin da take kurbi, take kusanci da mahudanta, za ka ji gari ya fi sanyi, kamar irin 4 ɗin nan, 4:30 kafin 5. Ranar ta yi nesa da barin mafaɗanta, duk zafin ta tafi da shi, sannan ba ta riga ta hudo ba balle ta huro wani sabon zafi ɗin. To a irin wannan lokacin sai zama na sahabbai su suna ɗaura, suna su ba su fahimci ana nufin hasken rana da ke bambance shigowar yini da dare ba. Don haka ne shikenan da suka ji wannan sai Allah ya saukar da min alfajiri. Domin an samu hadisi daga Adi bin Hatim, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa lokacin da wannan aya ta sauka da Allah ya ce ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana muku daga baki, sai kawai sahabbai, wani sahabi ya samu igiya idan ake ɗaura dabba da ita, ya ɗaura baki da fari kamar igiyan da ake ɗaura shanu, ya ɗauki baki da fari ya sanya a ƙarƙashin filansa ya ajiye. Shikenan kawai yana ci abinci yana kallon fulo, in ya ga dai ya ga igiya yana taɓa su amma bai gane fari da baki ba, sai ci gaba da ci abinci, tunda su ba suna da fitilla ba ne. Jama'a muna tare ko? Yana kallon su yana cin abinci har sai ya iya gane wannan farin igiya ne, wannan baki ne. Dan Allah a wannan lokacin ba an riga ma an yi asubahi ba, an riga an yi sallah. Haka sahabbai suka rinka yi. To amma da yake kuskure ne na neman sani ba na ganganci ba, sai ba ce su rama azumin ba. Kun fahimci magana? Haka suke yi, sai su rinka fulan su, in ya ga kawai gari ya yi haske ya gane fari da baki, sai ce to alhamdulillah, bari mu je mi sallah, an gama sahur. Amma kaga wannan lokacin ai kila an ta san mu a minti 40 ko 50 ma da lokacin da ake kamewa. Ya ce haka nake yi, amma dai sai na ji ban natsu ba. Ya ce falamma asbahtu, da na wayi gari, gadautu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na je na gaya, na ji sammako ne, sammako sabko zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa akhbartuhu billadhi sana'tu, sai na ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin ni fa kasan fulo na nake sa igiya in ci in ci, in na ji na ƙoshi ne gyatsa in ƙara gani, in ban gane igiya ban ci gaba da ɗorawa. Ya ce sai na ba shi labari. Kaga nuna ba da gangan yayi ba, kuma yana neman ilimi. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi abin ya ba sa mamaki, ya ba shi dariya, ya ce inna wusadataka idan la'arid, lallai fulanka kam wannan mai faɗi ne, duk fulan da aka aje igiyan ɗaura shanu a ƙasanta, lallai wannan fulo babba ne. Ma'ana su malaman suka ce abin da yake nufi shine faɗin sama da ƙasa da har kake jira sai ta ma haske, faɗi ne mai girma. Kowanne dai ka ɗauka a ciki yana nuna ban mamaki da al'ajabi na abin da yi. Sai ce innama zalika bayadun nahari min sawadin layl.
Abinda Allah ke nufi da wannan aya shine bakin dare zuwa ga hasken yini, ai fitowar alfijir kenan. In hasken yini ya zo yana koran duhun dare, shine ma'anan Allah ya tsulubuhu hasisa. Sashin suna neman sashi da gaggawa. Idan duhu ya zo sai ya tafiyar da haske, shi ma haske an jima ya rama ya kori duhu ya dawo. Haka suke faruwa. Ya ce to wannan ketowar alfijir ɗin shi ake nufi. Wa ma'ana ƙaulihi, faɗin annan sallallahu alaihi ce lallai fulanka yana da faɗi, yana nufin lallai wannan igiyar naka babba ne. Wasu daga cikin malamai haka suka fassara. To a cikin abin da za mu gani a ayan, malamai suka ce shine halascin a ci abinci har sai alfijir ta fito. Kuma a cikin ayan ya nuna lallai ana so mutum ya yi sahur, tunda Allah ya ce kulu wa shirab, ku ci ku sha. In bai so a ci ba zai ce a ci ba, in bai so a sha ba zai ce a sha ba. Amma za ka ga wani yana ganin burgewa ne ma shi baya sahur, ya ce ai ni fa is normal, ina wucewa. Ba ka yi ƙauyanci a duniyan shirya annan sallallahu alaihi. Annan sallallahu ci shine burgewa, kamewa a wurin kamewa shine burgewa. Inda ake so annan sallallahu ya ce nan za a tsaya, kawai a ganka a tsaye. Idan manzo Allah sallallahu alaihi ya ce tafiya ake a nan, kawai a ganka cikin masu tafiya. Kar ka tafi ina, ai annabi ya ce mu tafi, ku jira sai ya ce a tsaya. Haka ake yi. Shine Allah ya shaidi duk wanda yayi wannan Allah ya mabiyayya. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, ina ma'ana man yuti'? Wanda ya bi umarninsa ya hannu daga hannunsa. In ya ce ayi kayi, ka bari ka bari, shine da'a. To shine malamai suka nuna ya halasta, halasci ne, ana son istihbabi ne, sunna ce ka rinka yin sahur idan za ka yi azumi. Wasu suna ba da uzurin idan sun yi sahur suna shan wahalan azumi. Wani ma yakan ce cikinsa kan rinka kulle masa, wani kan ce kaza. To duk da haka ba za ka bari ba gaba ɗaya, sai ka sha ko da ruwa ne, ko ka ci dabino ka sha ruwa. Wannan kan kowaye kai ba zai bata ma ciki ba, saboda shi dabino ma magani ne. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma dalla da wanda yayi sahur da abincin mumini dabino. Duk wanda ya sahur da dabino, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma dalla da shi. Waye ya taba kamanta wannan sunnar a nan? Dabino kawai da ruwa ka sha kai ta zarci. To masha Allah, Alhaji Adamu yayi, masha Allah, ka sha yi wannan hadisin ne ko jin lafiyar ka ya samu haka? Shikenan. Amma kana jin wahalan azumi? Ba ka ji, saboda dabino yana da riƙe ciki. Shi yasa shi balarabe a wurin shi fa ko in kai buɗe baki ba dabino ka ci fara ci ba, ko baka ci dabino ba, balarabe na ganin baka kyauta mu azumi ba. Haka wani balarabe ya dinga mun tsawa wata ran, at-tamr amrun asis fil iftar ya akhi, wai dabino fa shine gimshiki. Na ce a Najeriya kaza ce, ko ba haka ba ne? A Najeriya yanzu 'yan Najeriya, a'a, ba gaskiya na faɗa ba, ba haka 'yan Najeriya kuke ba. Allah ya shirye ku. Ai wakiltan ku ne na gaya mishi. Wai ya ga ana iftar, iftar ne yasa ma wasu bayan Allah, abokinmu ne, ya ce bai ga dabino ba. Na ce mishi za a ba su dabino, amrun asis, shi za ka fara ba su. Na ce mai la, huna ya taju ila laban wal lahm, sunan madara da nama suke nema, kai ne can da ka ƙoshi kake neman dabino. Na ce a su yan Najeriya inda za ka fasa dabino a yi kaza da madara, labbaik Allahumma labbaik ta tabbatar musu. Ya ce sah, na ce takid bitakid, tabbas. Waya inganta? Na ce mai a Najeriya waya ce ingantacciya, ingantacciya, ingantacciya. Shi yana mun faɗa ne wai me yasa ban fara ba mutane dabino ba, ya ga suna cin abinci sannan aka ba da dabino. Ka ji wani tsaban imani. Na ce mishi ai su normal a nan, ko ba dabinan alhamdulillah. Ya ce to Allah ya albarka, na ce masa amin. To haka ne, ana so ka rinka yin sahur, karanci ka yi da ruwa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya mana sauƙi ne ya ce mu ci, da ya ce ku ci saboda yana son mu da rahama ne. Ai abincin da kake ci da asuba ba shine zai ta zama a jikin ka ya ƙarfafa ka har magariba ba, kawai dai zai rage maka wani zango ne. Shi kuma Allah ta'ala yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah na son ku da sauƙi, sai ya so mana mu riki wani abu mu ci. Shi yasa ya zo a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana kan sahur a cikin sahihi, a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Anas dan Malik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bakinsa mai albarka ya ce tasahharu, ku rinka yin sahur, fa inna fi sahuri baraka, Domin a cikin sahur akwai albarka, in ji ni Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. To kai yanzu Annabi sallallahu alaihi ya ce ayi, kai ba ana yi baka, ai ba daidai bane. Yana cewa ai kawai ka hau network ayi da kai. Sannan ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadisin Amru dan As, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fasla baina siyamina wa siyami ahli kitabi aklatu sahar. Abin da ke bambance azumin mu da azumin Kiristoci da Yahudawa shine cin sahur. To kaga nan mutum ya ƙi yin sahur, sai ya zamto me? Kamar yana koyi da Yahudawa da Kiristoci. Mu kuma Annabi sallallahu alaihi ya ce khaliful yahud, ku saba ma Yahudawa. Wannan shine. Dan haka nan dai ku rinka yin sahur, ya ku yan uwa masu daraja. Sannan Allah ta'ala ce thumma atimmu siyama ila layl, ku ci gaba da cika azumi zuwa dare. Wannan yana nuna cewa mutum ya ci abinci bayan rana ta faɗi, haka shari'ar Musulunci ta halasta. Dan ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Amirul Mu'minin Umar bin Al-Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza aqbala al-lailu min hahuna, idan rana ta fuskanto tan, idan dare ya fuskanto ta nan, ya nuna yamma, wa adbaran naharu min hahuna, rana ta fuskanto ta nan, ma'ana ta ya zamto rana ta fito ta gabas ta faɗi ta yamma, wa gharibati shams, ya zamto rana ta faɗi, faqad aftara sa'im, to lokacin mai buɗe baki yayi. Muna ganewa ko? Lokacin mene? Buɗe baki yayi. Kun ga an gama maganar sahur, yanzu an zo maganar mene? Buɗe baki. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce, yake cewa al'ummarsa ba za ta taɓa gushewa a cikin alkhairi ba matukan tana jinkirin yin sahur, tana gaggawan yin buɗe baki. In dai mutum na wannan, to Annabi sallallahu alaihi ce ba zai taɓa gushewa asalin wato a cikin alkhairi ba. Shi yasa gashi nan ma hadisin Sahal ne bin Sa'ad as-Sa'idi, sahabi Annabi sallallahu alaihi yake cewa Annabi sallallahu alaihi ya ce la yazalu nasu bi khairin ma ajjalul fitra. Mutane ba za su taɓa gushewa a cikin alkhairi ba matukan suna gaggawan yin buɗe baki. Kar wani ya ce a'a, ku aje, ba zan ci komai ba ni sai 8:30. A'a, ya haka? Ka ci ko da za ka yi dabara ne don kai tarawihi, ka ci light food ko wanda yake mara nauyi, ko ɗan farau farau ko ruwa, ka dai cin ka yi buɗe bakin. A wani hadisin ya ce kai ko in ka rasa abin da aka yi buɗe baki, ko ganyen bishiya ne ka ɗan tauna guda ɗaya, ka tabbatar ka karya azumi. Ina fata muna tare. Kaga yanzu ko ruwan alola ne kai kurɓa ɗaya ka haɗe, in ba wani abu shikenan, ladan ka ya samu. Dhahaba dhama'u wa btallatil uruq wa thabata al-ajru mene insha Allah. Ita ce addu'a buɗe bakin ma, saboda darajanta sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'anta. Dhahaba dhama'u, kishin ruwa ya tafi, wabtallatil uruq, jijiyoyi sun farfado sun dawo da ƙarfin su, wa thabata al-ajru insha Allah, kuma yunwan da aka sha da yini bai tafi a banza ba, ladansa ya tabbata wurin Allah in Allah ya yarda. To wannan shine abin da malamai suke faɗa. Sannan kuma suka ce akwai hadisin da ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisi ingantacce, wanda ya hani mutum ya yi tazarce ba tare da ya yi sahur ba. Yin tazarce babu sahur ba burgewa ba ne, shine mutum ya wuce ya ƙara wucewa ba tare da ya yi sahur ba. Shi yasa ana ake kwaɗaitarwa. Wani fa ba da son ran shi bane yake tazarcen nan, babu ne, wallahi babu ne. Koran da muka yi iftar a masallacin nan, bayan duk an gama, sai da wani mutum ya zo da ya tambaya ce da Allah ina abincin da aka raba, aka ce babu ko ɗaya. Ce subhanallah. Haka ne ko YYG? Me ya faɗa? Ya ce wallahi ko buɗe baki bai ba, kuma bai san da zai samu abinci ba. A nan Mus'ab bin Umair ya zo ya faɗi wannan ya tafi. Ya ce babu, aka ce ya ƙare. Ya ce wallahi ban ci komai ba, ko ban da abin da zan ci. Kafin a nemo shi an rasa inda ya bi. To suna nan da yawa, suna nan da yawa. Ka rinka bincikawa, ka rinka bincikawa. Ko masallacin gwanku ne, ka rinka fita da wuri da wani abu a hannunka. Galibi wanda za ka gan shi ya daɗe a masallaci bai tafi ba, in dai ba yana da wani abu ne da ya tanada ba, wallahi babu ne, wallahi babu ne. Wallahi wani zuwa yake a kawo nan ɗan kunun da kake ga ka raina, wallahi shi zai ma Allah godiya da shi. To ka rinka leƙawa, saboda kai ma kana so Allah ya duba maka, ko ba haka bane? Idan babu kana so mutum ya maka, sai ka ce a duba mun ko? To ai dubawan Allah ta fita mutum, ka duba bayin Allah. Gwargwadon taimakon ka ga bayin Allah, gwargwadon taimakon Allah gare ka. Ba ni na faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nas anfa'uhum lin nas. Irin mutum a cikin mutane shine wanda ya fi kowa amfanar da mutane.
Wannan amfanarwa ana yin shi da magana, ana yin shi da mulki, ana yin shi da dukiya, ana yin shi da ilimi, ana yin shi da ƙarfi, ana yin shi da abinci. Hadisin farko, hadisin Abdullahi ibn Salam. Abdullahi ibn Salam radiyallahu anhu, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi iso garin Madina, jama'a na ta murna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso Madina, jama'a ku fito, Annabi ya iso, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso, haka suke ta faɗi. Ya ce mutane na dandazo don su je su gan shi. Ya ce ni kuwa saboda psychologist ne shi, ya ce ya san ɗabi'un jama'a, ya san halaye, suna gane mai makaryata daga cikin masu gaskiya. Yanzu ko jami'in tsaro ka samu wanda ya goge a aikin shi, akwai wanda yana kallon criminal jikin shi zai bashi, ko magana yi da shi, galibi za ga ya gane, saboda ya san aikin shi ne, harkansa ne, tajriba ce, ba wai gaibu ya sani ba, yau da gobe ne, gogewa ne. Ya ce to ni na san wannan, kuma jama'a sun yadda ya sani. Ya ce zuwa na kawai in kalle shi don in ƙure mar maneji. Wane mutum, ai baka yi saba wallahi, Annabi ake magana. Ya ce ina zuwa da na kalle shi, tun kan in masa magana, ya ce sai na ga fuskansa laisa bai waje kazzabin. Ya ce da gallan fuskan ba na makaryata ba ne. Ya ce tun daga nan ne saranda. Ya ce wallahi ina kallon fuskan shi na gane mai wannan fuskan zuciyarsa ba za ta yi karya ba. Maimakon ya mai tambayan ƙure, ya ce kawai sai na miƙa wuya, don na san ba zan yadda a yi tafiyan ba ni ba. To shine sai ya ce hadisin farko da na ji ya faɗa, kuma shine hadisin farko a garin Madina. Tun Annabi sallallahu alaihi kan dabbansa bai ce ina gidana ba, a wani GRA aka yi min gida, ina zan sauka, ina masallaci, ina kaza, bai tambaya ba. Abinda Annabi sallallahu alaihi ya fara ce ma mutane shine miƙewa ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, ga tsarabata ta farko a Madina. Silul arham, ku sada zumunci, kar ku yanke zumunci. Wa at'imu ta'am, ku fitar da abinci ku ciyar da jama'a. Inda musuluncin ka na gaske ne ba za ka zama rowaci ba. Wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci. Wa sallu bil layl, ku tashi ku rinka sallah cikin dare. Wan nasu niyamun, lokacin da mutane suke bacci. Kamar ka ce to wannan namu ne, me muke sa ran Allah zai mana in mun yi? Sai ce tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna cikin aminci ba tsangwama. Inda za ka sada zumunci, za ka ciyar da abinci, za ka yi me, za ka yi sallah cikin dare, to ka kama hanya mai ci, za ka aljanna ba tare da matsala ba. Allah ka sa muna cikin su. To shine a nan wannan suke nuni da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cewa kar a rinka tazarce ba tare da sahur ba, kamar yadda Abi Hurairah Allah ya kara yadda a gare shi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuwasilu, kada ku rinka tazarce ba tare da kun yi sahur ba. Sai sahabbai suka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam innaka tuwasil, to ai mun ga kai kana tazarci. Ya taɓa faruwa ne azumi na 27 aka sha ruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai buɗe baki ba. Sahabbai kowa ga abincin shi ya zo da shi, kawai su ma sai suka ɓata rai suka ƙi ci abinci. Annabi bai ci ba, ba za su ci ba. In aka kawo abinci ba su sa hannu sai ya sa, ko sai in yi musu umarni su sa, ko nasu ne fa abincin. Da sahabi zai shigo masallaci da abincin shi nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma da abincinsa tare da shi, wallahi ba zai ci ba, yana kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ci sannan zai ci, saboda yana da cikakken sanin la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kar ku shiga gaban Allah da manzansa da magana ko da aiki. To suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sahur ba, su ma duk suka kyala abincin su. A'a, dare ya fara yi bai ci ba, asuba ta yi bai ci ba, su ma suka ki ci. Kawai rana ta alfijir ta fito aka ci zarce da azumi, wallahi suka zarce. Kun je wannan ko? Lokacin buɗe baki ya ƙara kawo abinci, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ci ba, su ma sai suka ki. Jiya fa ba buɗe baki ba sahur. Wannan limamin masallacin ku ne, wani sai ya canza masallaci. Ko ba a tsakaninku da Allah sharri ne? Ba haka ba ne? Haka ne. A to liman ya tsawaita sallah an watse, na ga ba ci taku ba. Wala jama'a guduwa za su yi, ba tuwo ina. Ai shi wani malam gannama ne, in ba zai ci ba kawai ba rayuwa. Su ko sabai wallahi ba su ci ba. Aka kira magariba bai, aka ɗauki azumin gobe, kwanan su kusan awa 48 ba su ci abinci ba, ba su ci ba. Akwai sahabin da ya taɓa kwana kusan 4 bai ci abinci ba, Khalid bin Walid ne ma ke ga yaƙi aka tura shi. Da arnan da ya je wurin suka ce inda gaske ne ka sha guba, in ka yi imani da Allahnka na gaske ga poison ka sha sai mu yadda.
Ya ɗaga ya ce wannan bai da ikon ya raya ni ko ya kashe ni. In na sha na mutu Allah ne, in na rayu. Suka ce ka dai ji tsoro, in ta gaske kawai bismillah ya sha guba. Ya yi gyatsa ya ce kwana 3 ban ci abinci ba, Allah ya azurta ni. Sai me? A sai suka firgici kuma aka buga yi nasara a kansu. Amma ba kai kar ka sha guban a yau, dan imanin ka bai kai na Khalidu ba, ko ba haka ba ne? Raunin mu in imanin ka ya kai to, amma dai kai musu wa'azi, ka gaya musu gaskiya. In ya ce to ai ustazu naka ya ce ka gwada sha guba mu gani, ka ce kai dai imani kawai, in ka bi za ka tsira, ko ba shi kenan ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ɗaukan azumi na gaba, an sha ruwa ba su sha ba, kawai sai aka ce an ga wata. Ya ce kayya, ai da sai ne ta jan ku har sai kun sake kun ci, don ku gane cewa da ne ku ci sauƙi ne a gare ku. Kun fahimci wannan? To sai wannan ya nuna, sai ya ce da su ai da suka zo suka ce to mun ga kai kana tazarce, sai ya ce fa inni lastu mithlakum, ai ni ba irin ku ba ne ta fuskan kula da rayuwata. Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, saboda ni ina kwana in tashi, yut'imuni rabbi wa yasqini, Ubangiji na shi ke ciyar da ni ya shayar da ni. Ke yasa in ya ji kishi wani lokaci sai buɗe yatsansa sai ruwa ya fito sai ya sha. Sallallahu alaihi wasallam. Waye sai wannan? Fidaka abi wa ummi ya Rasulallah. Shi yasa sallallahu alaihi wasallam, idan mutum na da mara lafiya, in ka ga mutum ya zo sallah asuba da ɗan ruwa a ƙoƙo ko a jakan fata, to yana da mara lafiya ne a gida. Me yake jira? Ana idar da sallah zai je ya miƙa ma annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoma hannunsa a ciki. Idan ka ba da wannan ko HIV ne sai mutum ya warke. Wallahi duk wanda ka ba sai ya warke. Yanzu kuwa akwai limamu ai yana zura hannu sai mu ce corona. Eh, muna tsoron corona da Ebola da zazzaɓin lassa ko sai aka rama kalla Allah ya ba da lada, amma dai ba za mu sha ba. Annabi sallallahu alaihi yana tsoma hannu sai a warke. Ce ni ba irin ku ba ne. Yana da wannan bambancin. Sahabi ya taba gayyatansa cin abinci, ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi akwai abinci gidana da na tanada maka. Ma'ana ya ga abincin ya burge shi, sai ga ba wanda ya dace cin ba annabi ba. Kaga inda suke girmama ilimi da masu ishi. Ya ce manzo Allah ina gayyatan ga gidana, ba fa na ce ka gayyace ni gidanka ba ne ko ba haka ba ne, ina dai gaya muku ne, hadisi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to yana zuwa. Yana tashi zuwa abincin mutum ɗaya aka yi, sai gashi da mutane kusan 10. Sai ya koma ce matan shi da saura, ta ce shi ke ne, ce an ji kunya an gama. Me ya faru? Ta ce, ya ce mata ga annabi sallallahu alaihi wasallam da tawaga abincin da bai wuce na mutum ɗaya ba. Kaga yanzu ya zai yi, gashi babu. Da ya faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka damu, ɗauko shi. Ana ɗauko shi sai bismillah ya ce jama'a kowa ya sa hannu. Wallahi haka aka dinga narkan abincin nan bai ƙare ba. Haka aka dinga narkan abincin nan bai ƙare ba. Har sai da ya kai ƙarshe kowa ya ƙoshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce kun ƙoshi? Suka ce mun ƙoshi. Sai ya bismillah ya cinye sauran gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anan ni ba irin ku ba ne a nan. Ina fata mun gane. To da haka dai yin azumi tazarce baya daga cikin asalin wato sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ga wanda ke nufin ya kame bayan rana ta faɗi zuwa lokacin sahur, in ya so ya iya yin wannan. Wani zai iya cewa ya ci abinci yana shan wahala, ko baya so ya ci abinci saboda yanayin yana dieting ko wani abu, saboda yanayin lafiyan jikinsa. Wannan shi kuma ba laifi ba ne, matuƙar babu cutarwa a ciki. Saboda hadisin Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yi tazarce, duk wanda a cikin ku ya nufin zai tazarce zuwa sahur to yayi, amma dai ba burgewa ba ne, in ya zo lokacin sahur yayi sahur ɗinsa. Dan ka zauna da dare baka ci ba, wannan bai zama laifi ba. Wannan shine ƙarshen wannan gaba. Sai gaba ta gaba ta ayan da Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, kada ku je ku rungumi matanku alhalin kuna itikafi a masallaci. Wannan yana nufin kada wanda ke itikafi, kaga shiga magana itikafi kenan ko? Menene itikafi? Shine zama a cikin masallaci mafi karancinsa dare ɗaya da yini ɗaya. Karancin itikafi kenan. Idan mutum ya yini ɗaya bai samu dare ba, itikafinsa bai yi ba. Idan ya samu dare kaɗai babu yini, itikafinsa bai yi ba. Karanci shine ka samu dare da yini, sannan ya zamto ya riske ka kana azumi a bakinka.
Sannan kuma kana da niyyan ibada kake yi, ba zaman honorable ya zo ya same ni a sahu ba, an ce min ya zo weekend, ba zan tafi ba, ko kwana nawa zan ina masallaci ina jiran shi, baka itikafi ba. Jama'a kun fahimta? Mutum ya shiga da niyyan ibada kuma yana azumi, kuma ya zauna a masallacin nan har ya zamto cewan ya samu dare ɗaya da yini ɗaya. Ina fata kuna ganewa. To wannan shine itikafi, kuma ya halasta a watan Ramadana ko wajenta inda an cika wannan sharuɗan. To amma an ce itikafi galibi yana nuni zuwa ga kwanaki 10n ƙarshen watan Ramadan, wanda zai fara daga yaushe? Jibi. Jibi ran da aka kai azumi na 19, 19. Shi yasa na tambaye ku 19, saboda ana buɗe bakin 19 an shiga daren 20. Kenan wasun ku duk ba su yi tarawihi ba a ran da aka ga wata. Haka ne? Ana cewa an ga wata Ramadan ya shiga, ba sai an kai azumi ba. Kusan da wannan. Wasun ku duk sun rasa tarawihi ran farko ko? To sai a tari baɗin Allah ya kai mu. Ana cewa an na'am? Ba announcing da wuri ba? To amma an faɗan yi da ɗan wuri ba. An yi da wuri. Ni ma na yi. Ka shirya kawai da ninyanka. Ka gane? Yawwa, musamman in dai bai wuce 11n dare ba. Shine lokacin isha'i ke fita ai ko? Daga duk abin da ya farko har zuwa 11 da ɗan kaɗan ɗin nan. Ko ba za a zo masallaci a yi ba, ni tara yara ne kawai na ce da mata ku yi sau. Shikenan, ba Ramadanan da mala'ika zai je kai report ba tarawihi a ciki, kar kai haka. Ko sun kuwa suna cikin wanda suka gudu a masallaci ne jama'a, naga kun yi zugum. Kar ku gudu, goman ƙarshe fa nan mazajen suke tashi ba. An gane ko? Goman ƙarshe nan ake baje kolin, ba ko ba a fa kai ga cin ba tukuna. Lailatul Qadar ba ta sauka ba, ba a sauke tukunyan ba. Ga bukatu nan da yawa tare da kai. Kana bukatan ka mutu da imani, ai shine farko. Eh, shine arzikin farko, arzikin ƙarshe. Saboda za mu shiga itikafi ka ji wani ya ce don Allah a sanya mu addu'a promotion, za mu rubuta promotion exam a wurin aiki. Haba dan uwa. Ai wallahi abun kunya ne ka je ma Allah da buƙatar duniya kafin ta lahira. Ubangijinka na cewa wal akhiratu khairun wa abqa. Ubangijinka na kamba malahira ka ce mai duniyan dai. Ba haka ba ne. Allah ya zargi 'yan duniya kadai, ya ce kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Da abin da ke karewa ba dogaro da shi, kuma duniya tana karewa. Ma indakum yanfad wa ma indallahi baqin. Abin da ke wurin ku karewa yake, inji Allah, na wurin Allah yana wanzuwa. Saboda haka nan abu na farko ka roki Allah cikawa da imani. Kun san dalilin? Idan Allah ya yarda da kai ba zai wulaƙanta ka ba. Duk wanda Allah ya yarda da shi to ko ya roƙa ko bai roƙa ba zai walakanta ba. Fa inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Duk wanda ya abin da Allah ke so, Allah bai wulaƙanta shi. To sannan in ka nemi lahiran ba laifin ka nemi duniyan. Wala tansa nasibaka minad dunya. Haka Allah ya ce, kakka manta rabarka na duniya ba laifi ba ne. Amma ka sa duniya a farko, kai wannan ba ɗabi'a musulmi ba ne, ɗabi'an arna ne. Arna ne, su ne 'yan duniya, su ke neman duniya ruwa a jallo, kai wuta a jallo ma su suna neman ta. Kai ba duniya ne burgewanka ba musulmi, ba duniya ne ƙarshen wayanka ba, ba duniya ne ƙarshen hikimanka ba. Ita kanta duniya in ya zo ya kamata ta yi lahira ɗa'a ne. In ta kasa bin lahira ba ta da amfani a wurinka, ba ta da shi. Duniya ana neman ta da gaske, amma ana neman ta in ba ta saba ma addini ba. Na biyu, in an same ta ana so ta rusuna ma addini, kar ta ma addini ɗagawa, ta taimake ka ka bi Allah. Ni'imar da za ta sa mutum, ni'imar da za ta sa mutum ya manta Allah, gara wahalan da ke sa ɗan adam ya bi Allah, duk da rai baya so, duk da rai baya so, amma kuma haka ayoyi suka nuna. To Allah ka bamu mai kyau a duniya, mai kyau a lahira. To da Allah ya faɗi wannan shine magana itikafi. Abin da ake nufi shine abin da malamai suka tafi a kai gaba ɗaya, wanda yake itikafi an haramta mishi ya rinka saduwa da mata ko ya rinka haɗuwa da matarsa a masallaci. Ko da ko wani dalili zai sa mutum ya je gida, zai iya yi wa lalura ta fitar da mutum yana itikafi. In dai lalura ce ta ba makawa mutum ya fita ya je ya dawo, itikafinsa bata kare ba. Lokacin ana zafin kan ustazanci, malamin mu Sheikh Muhammad ibn Uthman hafizahullah ya kawo mana ziyara, sai muka raka shi muna itikafi, muka raka shi bakin gate ya tafi, sai muka dawo. Sai wani ustazu ya zo ya same mu ya ce, "Ustaz, ustaz, malam," na ce, ya ce, "Kun yi rugu-rugu da itikafin."
Da haka ku sake sabon niyya. Wai zuwa mu bakin gate itikafin mu ya lalace, bai lalace ba. Idan kuna itikafi abinci ya yanke muku, ya halatta ku aiki wani ku ya je nemo muku abincin da za ku ci. Itikafin shi na nan, naku yana nan. Sahabbai a lokacin da suke itikafi babu shadda a masallacin da suke itikafi, kuma dole bayan gida zai kama mutum. Sukan fita su je gidajensu su biya bukatansu su dawo, amma ba su shagaltuwa da wani abu face abin da ya fitar da su. Da haka kai in ka fita yanzu sai ka shagaltu da wani abu na duniya, to ka samu matsala. Daga nan ne itikafi ya lalace. Amma uzuri na dole, kana itikafi sai aka ce an fa ba da salari, akwai na wane da wane za ka ba su albashinsu, kuma ATM ɗinka yana gida, ba za ka iya musu transfer ba. Kar ka ce ina itikafi su jira a fito bayan sallah. A ba a karam kalla, ba ka fahimci sunnar ba. Sunnar shine ka fita ka ba su haƙƙinsu. Kun fahimta? Ko kuma in ka shiga itikafi wasu za su tozarta, akwai wasu marayu, akwai wasu mutane, kana shiga itikafi to su kenan sallan su ba labari. Amma in baka shiga ba su lahiya lau, to ka tsaya a waje kai tawassuli da ibadan ka, ka lizumci masallacin. Ko da baka sami itikafin ba, ka lizumci masallacin, da ka biya su buƙata ka shige masallaci. Kun san dalili na ba san raina na faɗa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe a gaban sahabbai ya ce la'amshi ma akhi fi hajatin lahu, in tashi in tafi da ɗan uwana musulmi, wani musulmi da ke cikin buƙata, in tafi tare da shi in biya masa bukatansa guda ɗaya. Ya ce a habbu ilayya, shi ya fi soyuwa a gare ni, min an atakifa fi masjidi hadha, fiye da in zauna shahar, wata guda in yi itikafi a masallaci na. To ba ko itikafi a masallaci annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sallah kadai a masallacin lada 1000 ne, fiye da lada 1000 ne ma. Afdal, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdal, ya fi 1000 sallah ɗaya. To ina ga kuma zama a cikinsa, ba fa masallacinsa ba. Hadisi ya tabbata duk wanda yanzu haka yake zaune a cikin garin Madina, yanzu haka yana Madina, wallahi ko ya ce astaghfirullah ko bai ce ba, ana kankare mai zunubansa. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. In dai kana cikin Madina to kankare maka zunubai ake, ko bacci kake kuwa, ko bacci kake. Hadisi ne ingantacce, ku je ku karanta littafin Innahal Madina, yana nan a ciki, hadisin na ciki, ba Umar ya faɗa ba, annabin Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. To amma tare da haka ya ce in tashi in je in biya ma ɗan uwana musulmi buƙata, shi na fi so fiye da in zauna a masallaci na in yi wata ɗaya. To ina ga itikafi a masallacin da ba na Madina ba. Da haka idan ka san su za su tozarta, ka fita ka je ka biya musu buƙata ka dawo masallaci. Ina fata muna ganewa. Idan al'amuran jama'a ya shagaltar da kai, to ka lizumci masallacin ko da baka itikafin ba. Dan haka dai an haramta ma mutum inda zai fita, mutum zai je ya biya bukatarsa a gida, to baya halasta a gare shi yayi wasu abubuwa waɗanda suke wajen bukatansa. Amma akwai abubuwan da aka yi sauƙi kamar bayan gida ko cin abinci. In ba abinci kaga ai ba za a fahimci itikafin ba, za a je a nemi abinci. To amma kar mutum ya je kuma ya fara hira da matarsa, bayan hirar ya shagaltu har a samu wani abu wanda ke da alakan auratayya ya shiga. Sannan mai itikafi ba zai ziyarci mara lafiya ba, duk malamai sun yarda da wannan. Sai dai ba laifi in wani abu ya fitar da shi zai wuce ya ce ku gaishe da wane da bai da lafiya, amma kai ka je ziyararsa wannan baya daga cikin abin da aka yi mai itikafi sauƙi, kamar yadda malamai suka faɗa. Wasu malaman sun faɗi ya halasta mutum ya itikafi ko da ba a Ramadana ba, amma yin sa a ƙarshen watan Ramadana shi ya fi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya yi itikafi a kwanaki 10 ƙarshen Ramadana har Allah ya karɓi rayuwarsa baya barin itikafi. Da haka da kaga Ramadan ta zo, ka ɗauki hutunka a Ramadan, duk wani ɗawainiya da za ka iya sauke shi kan azumi ka sauke ma jama'a, ka samu faraga na shiga itikafi. Saboda ba mamaki kaga ai tsare kanka kai a masallaci ko, to kila ka wata shekaran kai an tsare ka a kabari. Irin abin da kake so a baka a kabari shi ake so ka tara shi a lokacin itikafin nan. Shi itikafi wurin depositing ɗin ayyukan lahira ne, zuwa ake a tara, a tara, a tara, a tara, saboda zaman kabari yana da tsayi kuma yana da wahala. To ayyukan ƙwarai kuma su ne guzuri. Allah ka ba mu daman yin guzuri mai yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi kuma sahabbansa sun yi, matansa ma sun rinka yin itikafi har bayan rayuwarsa. Da haka ya halasta mata su yi itikafi, amma da sharuɗa. Daga ciki shine zamto akwai wurin da za a sama musu babu fitina, inda za su yi ba tare da sun cakuɗi da maza an samu fitina ba. An fahimci wannan ko? Akwai inda nasu ne a keɓance kuma babu fitina da zai biyo baya. Idan akwai fitina, jama'a sun duba maslaha sun ce mata ba za su yi ba, kar a je a ta zagin su.
A ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi, baka fahimci ayan ba, baka fahimci ayan ba, baka take nufi ba. Saboda haka nan wannan shine Safiya bintu Huyayyin, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna ziyartar Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake itikafi a masallaci, har mu yi magana da shi na tsawon lokaci. Mu je mu gaya masa, wance fa ta zo neman buhun masara baka nan, kuma ka san kai ka saba bata, ya za a yi? Ya ce to ku ɗauki nasto kaza ku raba ma mutum kaza, ku yi kaza. To ya za a yi da kayan sallan waɗannan marayu ko yaran da ake kaza? Annabi sallallahu alaihi ce ku raba kaza, ku yi kaza, ku ba da kaza, wane ma ku bashi kaza, wane kuma ku bashi kuɗi, wane kuma ku jira sai na samu zan sallame shi. Ta ce mukan je mu tattauna da shi na sa'a wani lokaci. Shine ta ce sun maƙamat, sai ta tashi litarjiya ila manzili hadan ta koma gidanta. Wa kana zalika laylan, wannan ziyaran kuma da ta kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a dare ne. Fa qama annabi sallallahu alaihi wasallam liyamshiya ma'aha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi dan ya tafiya ya mata rakiya tare da ita, hatta tabluga daraha, hatta isa gidanta, tunda duk gidajensu yana kewaye ne da masallacin. Shine ta gidanta kuma yana kusa da gidan Usama bin Zaid, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a gefen Madina. A lokacin da take tafiya a hanya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raka ta, sai ga wasu mutane biyu daga cikin mutanen Madina na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da ita, asra'a, sai suka ɗaga kafa suka yi sauri irin su wuce, ga Annabi nan da iyalinsa, bari mu yi gaba. Kun fahimci magana? Baya dacewa da matarsa kuma ina muna kawo jiki muna cusiya. Kaga sun san amfanin privacy. Tun da yana tare da iyalinsa sun fahimci bari su yi nesa, saboda akwai abin da ba haƙƙinsu ba ne, ba huruminsu ba ne, kuma ga su baligai. Shine sai suka watse, ma'ana suka yi sauri saboda me? Saboda su ba Annabi sallallahu alaihi wasallam dama. A wata riwayan cewa suka yi ya tawaraya, sai suka juya baya haya'an, saboda kunya minan nabi sallallahu alaihi wasallam, na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka ji. Wanda suka ga wata ruwa ta ce sauri suka yi suka wuce, wata ruwa suka cewa juyawa suka yi dan ya wuce shi da iyalansa ba tare da sun takura musu ko sun ga iyalinsa ba, saboda yana tare da iyalinsa. Faƙala lahuma, sai Annabi sallallahu alaihi ce da su, ala rislikuma, ku tsaya akan kafafuwanku, ku tsaya inda kuke, ku tsaya kar ku tafi. Innaha Safiyatu bintu Huyayyin, Safiya ce diyan Huyayyin, ga ta nan. Suka ce ai ma nufi shine kada ku yi sauri, kar ku damu kanku, ku san cewa matata ce Safiya, ai iyali Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai su biyun suka buɗi baki suka ce subhanallahi ya Rasulallah, tsarki ya tabbata ga Allah ya manzan Allah. Ma'ana kamar yana cewa ku sani Safiya ce, kamar yana cewa me, kar ku zarge ni ko? Sai suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, manzan Allah buɗe a yanda kai maganan ba hakan muke nufi ba, muna nufin mu baka privacy ne. To shi ma ai ya sani sallallahu alaihi wasallam, sai ce ku tsaya ku ji, ni ma da dalili na ce muku haka. Inna shaytana yajri min ibni adama majra dam, shaydan yana tafiya a jikin dan adam irin tafiyan da jini yake yi. Ina ne jini bai shiga a jikin mutum? Babu. Ya ce yadda kaga shaidan jini na shiga jikinku, shaidan ma na shiga, zai iya ra'ayanta muku wani mummunan tunani game da ni ko mummunan tunani game da ɗan uwanku. A rinka kallon lokaci fa ɗan Gombe. Wa inni khashi na ina da minti nawa? 7. To Allah ya kai ni su lafiya. Ya ce ina ji muku tsoro ne an yakzifa fi qulubikuma shay'an, shaidan ya zo ya jefa muku wani abu a ranku. A wata ruwaya mai ruwaya shakka ya ce ayu yakzifa fi qulubikuma sharran, kada shaidan ya zo ya jefa muku sharri a tunaninku, ku yi tunanin ko wani abu ne na daban. To kun ga wannan kenan. Shi yasa Imamu Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan yana koyar da al'ummansa su kuɓutar da kansu daga duk wani abu da ka san a wannan abin inda kake muhallin tuhuma ne, ko ba haka ba? Mutum ya tashi ya je gidan da an san 'yan daduro ne masu zaman kansu, kuma ya tafi shi kadai, kuma a cikin dare ta fito ce wa'azi ya je yi. Ai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai wa'azi da rana sai da ya tafi da Bilalu, ko ba haka ba ne? Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jingina a kafaɗa na. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda zai zarge shi ne? Subhanallah, babu. To amma yana koyar da in ba shi ba wani fa za a iya zargin sa. To da haka mutum kai jefa kanshi a wurin tuhuma, karka ce mutane suna da mugun zargi, kai ma kai ƙoƙari ka kuɓutar da kanka. In ka san wurin zai sa a zarge ka, ka nemi hanyoyin da babu zargi. Idan za ka je kai ma masu zaman kansu wa'azi, ka ɗauki abokanka ko uku kun tafi, kana ga hankali zai ɗauki a ce mutane uku sun tafi kuma da malam wane da malam wane da malam wane? Kun fahimci magana?
Me ka ce mutumina?
Kai da abokanka kuma malam ai, kai da abokanka ai dole zargi ne.
Eh? A'a, da abokai da kaman wuya an san sana'ansu. An san sana'ansu. Ga barin to in gaya maka misali ɗaya. Ga abokina nan a gefen ka, takwarana ne. Akwai wasu mata da suke zaman kansu. Aka ce mana wani gaye zai iya haɗa su a yi musu nasiha. Shi ya ta matsa a yi musu wa'azi lokacin. Na ga ya kai shekara 10 wani abu yanzu wannan magana. Sai muka yanke shawaran cewan in za mu musu wa'azin za mu gayyato wani malamin mu a Zaria, Malam Abubakar Jumare Gidado. Za mu gayyato Liman Sani, limamin Masjidin Rahma na unguwar Dosa kuma na'ibin masallacin Juma'a na SMC, wanda ya mana fure khutba ranar buɗe Mus'ab, kuma insha Allah zai dawo ya sake yi. Kun gane shi ko? Dattijo malamin mu ne. Sai muka ce to mu nemo su, sai a tara mana su mu je tare da su mai musu wa'azi. Haka aka nemo su da cewan za mu je, sai aka ce akwai wata a cikinsu, in dai ba shawo kanta ba ko sun tuba za ta mai da su. Haka aka faɗa. Ita kuma Abuja take kasuwanta. To amma akwai wani gaye da shi ke jin maganansu, shi muka samu ya mata waya, aka yi magana, ta ce za ta zo. Tana hanyar zuwa daga Abuja, Malam Abubakar ma bai kai gabaro Zaria ba, mu muna jira nan Gwaddosa, sai labari ya zo mana ta yi hatsari ta mutu a hanyar zuwanta. Malam zai tuna abin da nake faɗa. Ta rasu. To wannan rasuwan nata shine wa'azin tuban sauran. Dalilin tuban su kenan. To amma kar ka yadda kai ne ayan tuban masu sabo. Duk da muna fatan tunda ta yi nufin zuwa ga alkhairi, Allah ya cika mata da alkhairi, Allah ya ji kanta da rahama ya yafe mata. Kun fahimci magana? Ya danganta ga suwa aka sani abokan. In an samu mutum ɗaya, biyu, uku shikenan ya wadatar. Wallahu ya'lamul mufsida min al muslih. Allah ya taimake mu. To wannan shine abin da Imam Shafi'i ya faɗa, ya ce kar mutum ana so ya kuɓutar da kanshi daga inda za a tuhumce shi, saboda kada ya je ya faɗa cikin abin da shari'a kuma ta yi hani a kai, saboda shaidan yana barna ƙwarai da gaske. Da haka dai wannan shine abin da ake nufi, shine kada mutum ya mene ya sumbanci mace ko ya rungume ta, duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi yakan yi, amma na Aisha ta ce fa shi fa imanin shi ba irin naku ba ne. Imanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin naka ba ne. Nana Aisha Allah ya kare da gari cike cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kusance ta, ya miƙo mata kansa ta taje masa kai, yana itikafi tunda ɗakin ta ai a jikin masallaci yake, sai ya miƙa kansa sai ta taje masa kai, kuma alhalin ta ce tana ma cikin jinin al'ada a lokacin da take haka. To kaga sai nuna cewa ashe ana iya yin haka din. A ƙarshe Allah ya ce tilka hududullahi, waɗannan iyakoki ne na Allah da bai so a ƙetare su. Ai ma'ana kada ku je, Allah na ta faɗakar da mu kada mu shiga hurumin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, kuma an yi sa ne ga mutane da Allahum yattaqun, ko sa samu takawa, saboda duk wanda ya kiyaye abin da Allah ya hana to Allah madaukakin sarki zai tsare shi. Minti ɗaya ba nan kuma iya fassara aya ɗaya a minti ɗaya ba.
Akwai tambaya da aka kawo jiya.
Ai ban ganta ba.
Kan Isha.
To wannan ba tambaya ba ne kuma gaskiya kamata mu karanta. Bari mu yi amfani da minti ɗayan mu karanta shi sai mu haƙura. Cewa aka yi assalamu alaikum malam, dan Allah muna neman baran addu'a, wata ‘yar uwanmu ce daga aikinta bata dawo ba, ma'ana daga ta fita aiki sai bata dawo gida ba. Don Allah malam muna neman cigiyanta ga duk wanda ya ganta a kawo ta gurin gidan sojan, to ban sani ba, gurin gidan soja ko gurin hanyar Kwaru mai katifa. An san wurin gidan mai katifa da ke Kwaru, inda ake kamar inda ake ɗinka hijab. Ok, ta fita da kaya blue hijab a jikinta, tana da zane, kuma baƙa ce 'yar madaidaiciya, kuma tana fama da matsalan ƙwaƙwalwa. Allah sarki, wannan abin tausayi ne ƙwarai da gaske. To da farko muna roƙon Allah ta'ala ya bayyana ta cikin aminci. Allah ta'ala ya sa a ganta kuma ya sa ta dawo cikin aminci wurin 'yan uwanta. Sannan na biyu, muna ga daga cikin shawara idan akwai hotonta a iya turo mana hotonta sai mu posting a social media, dan yana taimakawa. Akwai followers da yawa da suke gani, da Allah kilan wani ya gani ya iya ba da saƙo. Da haka muna idan akwai hotonta a tura a lamban waya 08036905791, sai kuma a tura lamban wayan waɗanda za a tuntuɓa.
In an turo, insha Allah za mu yi amfani da duk social media din duk a tallata. Muna roƙon Allah ta'ala ya bayyana ta. Ko ta yar yarinya ita ma kusan wata 2 kenan a kawo aka ɗauke ta. Ko ɗazu an sake turo min hotonta, ba a ganta ba har yanzu. Da haka nan an ce an ga wata mata ta riƙe ta sun wuce. Tun daga nan ba a ƙara ganin ta ba. Sannan kuma yana da kyau mutane su ƙara kiyayewa a irin waɗannan. Sabili da musamman irin lokacin bukukuwan sallah ɗin nan, masu wannan mummunan nufin suna nan a cikin mutane. Suna nan kuma yawancin za su ɗauki yara ba zuwa ɗaya suke yi ba. Sai sun zo sun yi sobe, sai an duba, sai sun ga alaman sakaci. Wasu ma har makarantun da yara ke zuwa duk sai sun bincika. Sannan sai su jira ranar da za su yi barna. To Allah ya raba nagari da mugu. Allah kuma ya tsare mu ya tsare ku. Wannan kuma Allah ya bayyana ta cikin aminci. Akwai wata baiwar Allah ta aiko ma marayun Mu'az bin Jabal ajiya da kuɗi naira 250,000. To muna roƙo Allah ta'ala ya saka mata da alkhairi, Allah ya saka mata da gidan aljanna. Wannan shine insha Allah, sai idan Allah ya kai mu gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.